To, alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa shafin Fikra Tech and Crypto, shafin da ke koyar da ku harkar cryptocurrency, forex, YouTubing, blogging da kuma web design da duk sauran al'amura na intanet, musamman irin su haɗa application da dai dukkan digital literacy ko kuma online businesses. To, a wannan bidiyo insha Allahu za mu yi muku ko kuma za mu koya muku wata hanya da cikin sauƙi kana kwance kana barci za ka riƙa samun riba da wayarka ta hanyar yin wani abu da ake cewa da shi copy trading. Wannan copy trading ɗin ba ka buƙatar wani ilimi, kawai kana buƙatar ne ka mai da hankali ka iya wannan copy trading ɗin, sannan kuma ka saka ɗan kuɗaɗe ‘yan kaɗan. Ko kana bacci ko kana menene, za ka iya yin wannan copy trading ɗin. To amma kafin mu fara wannan bidiyo, muna ƙara muku magiya: idan wannan shine karonka na farko daga shigo wannan tasha tamu, ka daure ka duba ƙasan wannan bidiyo, za ka ga alamar subscribe, ka danna mana, sannan ka zaɓi alama, ka danna alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all domin ka riƙa ganin videos ɗin mu muhimmai. Sannan za ka iya dubawa ƙasa ka ga irin videos ɗin da muke ɗorawa domin ka tabbatar da cewa eh, wannan channel ɗin ta dace da irin tsarin channel ɗinka. Channel ce da muke kawo abubuwa na ƙaruwa, abubuwa na samun kuɗi kuma abubuwa wanda za ka dogara da kanka in sha Allahu, ka taimaki kanka har ka taimaki wani naka. To, copy trading kamar yadda na faɗa wata hanya ce da wani ne can daban yake. Shi yana gefe yake trading ɗin, kai kuma kawai kuɗi za ka saka ka je ka copy ɗin shi. In kai copy ɗin shi za ka riƙa samun kuɗi kamar yadda yake samu. Wannan shine copy trading, ba wani abu ba. So hakan na nufin cewa ko ka iya forex ko baka iya forex ba ko whatever, to za ka iya copy trading. So amma abin da ake buƙata shine ka buɗe wannan wallet ko kuma a'a ka buɗe wannan broker wanda suke bada copy trading. Zan ajiye muku link ɗin wannan broker wanda suke bada copy trading, sannan zan shiga cikin broker ɗina wanda suke copy trading ɗin, sai in nuna muku yadda tsarin yake. Na farko za ka danna link ɗin wanda za ka gan shi a description, za ka cike, za ka danna shi domin ka je ka cike bayanan ka. Za ka cike dukkan bayanan ka wanda suke na gaskiya, sannan za su tambaye ka irin source of income ɗinka, ma'ana hanyar da kake samun kuɗi, shi ma ka cike daidai iliminka. Idan baka gane ba, ina da zan sa number wayata in sha Allah a ƙasan bidiyon nan, sai ka je ka danna number wayata ko kuma ka tura mun saƙo ta WhatsApp domin in baka amsar abin da na fahimta a kai. Wannan shine a taƙaice. Sannan kuma idan ka yi, kana buƙatar ka verifying ta hanyar amfani da NIN slip ɗinka tare da wannan ɗinka, date of birth ɗinka kuma declaration of age. Idan ba haka ba, kana buƙatar ka saka in ba NIN, idan ba shi gare ka ba, in ba NIN slip gare ka ba, za ka buƙaci ka saka akwai wannan ma za ka iya sa plastic NIN ɗin ma ko kuma voters card shi kaɗai ko kuma ka saka driver's license ko international passport su ma su kaɗai. Amma in ka saka NIN slip kana buƙatar date of birth. To amma shawara, gara ka saka NIN slip ɗin sannan ka saka declaration of age ɗin, ma'ana takardar haihuwa, za su fi maka sauƙi. In ka saka sai ka verifying ɗin shi cikin sauƙi. Cikin mintuna in dai sun yi maka, in dai ka cancanta, cikin mintuna za su yi maka. Idan kuma ka gaza, sai ka je email ɗin da suke turo maka saƙo, sai ka tura musu matsalar ka ta email domin su yi maka verifying cikin sauƙi. To ba tare da ɓata lokaci za mu fara wannan bidiyo da yardar Allah. Wannan app ɗin da kuke gani mai suna Octa FX Copy Trading shine wannan. Shi za ku ɗauko, zan sa muku link ɗin shi ku ɗauko saboda gudun kar ku ɗauko wanda ba shi ba. In ka buɗe in ba shi bane za ka ga ba shi bane ba, zan buɗe ku gani. To don haka sai ku ɗauko shi, kun ga shi nan Octa FX Copy Trading. To za ka ɗauko shi, za ka jira ya buɗe kamar yadda kuke gani. Dama na ce sai kun yi verifying, na ce da ku sai kun yi verifying ɗin shi da sauransu. To kun ga gashi nan, wannan shine trading ɗina wanda na yi copying yanzu ƙarfe 11:30 da minti 3. Amma wanda na yi copying gashi nan har na samu profit ɗin $1.16. Shine nan abin da na samu a yau. Trading guda biyu yayi. Ya yi trading biyu, bari in buɗe muku shi ku gani. Ga trades, kun ga shi nan guda biyu yayi. Na samu wancan ribar. Ina zaune ina abuna kawai sai zuwa ne na gani. Duk da akwai notification na cewa eh yana yi ko ba, ya yi trading ko bai ba. To wannan shine copy trading kamar yadda kuke gani. Inda kuma za ka shiga kai verifying, za ka zo wannan yanka yankan na sama. Duk da I think a nan ba sa yin verification kenan. Ok, yauwa, suna yin verifying a nan ma ina ganin. To za ka shigo ga inda za ka shigo nan.
Idan ka tashi nan za ka zo ka shigo nan, sai ka danna, sai ka shiga settings. In ka shiga za ka ga inda za ka yi verifying ɗin. To sai ka yi verifying ɗin shi. To bayan haka ga dai exchanger mu ko kuma ga broker ɗin mun buɗe. Abin da za ka fara yi in ya buɗe maka kamar haka, sai ka taho wannan gurin na tsakiya. Ga shi wannan ɗin na tsakiya, shi za ka danna. In ka danna shi sai ka duba wanda kake so. Amma zan ba ku shawarar waɗanda irin waɗanda ya kamata ku duba, ku zaɓe su domin za su iya fi muku riba. Nan ɓarin bari mu amfani muku bayanin nan. Wannan ɓarin shine yake nuna ribar da kake samu. To wannan kuma shi kuma yana nuna maka faɗuwar da shi mutumin yake samu. Nan ribar da mutumin ya samu. Wannan kuma faɗuwar da ya samu. Wannan kuma 30% commission ɗin shi. Yana ɗaukan commission ta kaso 30 na abin da ka samu. Sai kuma wannan su ne mutanen da suke copying ɗin shi, mutum 1,145. To ta yadda za ka duba kenan. Za ka iya filtering, ka zo ka danna wannan alamar slash ɗin, sai ka zaɓi gashi top gainers, ga most popular, ga risk score. To mu ɗauki sub most popular ɗin nan. A nan za ka ga manyan ƙwarin. To gashi wannan, gashi nan irin ribar da yake samu, ga faɗuwar da yake samu nan. Ga kuma wannan ita ma. Wannan dai gaskiya mutanen mu sun fi copying ɗinta. Kun ga wani ma wannan an ma fi copying ɗin shi. Amma mutanen mu suna copy ɗin wannan sosai. To shi ma wannan Wazir FX ɗin nan kun ga yana da ƙoƙari sosai shi ma gashi. Bari mu gani, za mu duba shi. Minimum equity shine $25. Sannan trades ɗin shi bari mu gani. Kun ga a yau bai trading ba. Wannan baya trading sosai shi. Kun ga tunda kun ga January 6 ko January 4, January 3, babban matsalar shi kenan. To shine babban damuwar shi. To amma in sha Allahu albishirin kuma ina sa ran nan gaba da akwai possibility na za mu iya yin, amma ban ɗau alƙawari ba, zan iya yin copy trading wanda za ku riƙa copying in sha Allahu nan gaba, ina sa ran haka. To idan haka ta yiwu kun ga zai zamo abin da sauƙi, sai ku riƙa copying ɗina. Za ku gani duk wanda yake bibiya ta dai zai gani. In ba ka bibiya ta, ka je ka samu number wayata. In ka ɗauki number wayata wacce zan sa a wannan ƙasan wannan abun, sai ka yi min magana. In ka yi min sallama ma kaɗai, in dai ka yi saving ɗin number, in ka yi min sallama kaɗai, daga ranar in sha Allah za ka fara ganin status ɗina. In ba ka fara gani a ranar ba, washe gari za ka fara gani. To duk abin da nake ɗora in na fara copy trading za ku gani, sai ku riƙa copying ɗina in kun ga tsari na yayi muku. To muna ƙara ci gaba da dubawa. Wannan mutumin shi kuma gashi nan Unique Master ɗin nan shi nake copying dama. Kuma gashi nan ga irin ribar da yake samu nan. Ok, ga yauwa ga irin trading ɗin shi nan. Ya kamata kowa in za ka yi ka zo ka duba trading ɗin shi ka ga yaya yake samun ribarsa. Akwai wani trading da wannan mutumin yayi. Gaskiya na so a ce zuwa lokacin nan ina copying ɗin shi. Rana ɗaya ce amma ina ji ya samu sama da $100 a wannan copy trading ɗin. Ma'ana mutanen da yake wa aiki sun samu wajen dala ɗari ɗari. Bari ina so in buɗe muku gurin ku gani. Za ku yi mamakin trade ɗin. Yana da matuƙar yawa. Yauwa gashi mun zo. Kun gani ko? $2.24 ɗin nan kuyi ta ƙirga su ku gani guda nawa ne. Suna da mugun yawa. Za mu yi ta tafiya kuna ganin ba su ƙare ba. Kun gani? $2.24, $2.24. Wannan ina ji ya fi naira, ya fi $100 kuma a rana ɗaya fa ya samu wannan trading ɗin. A rana ɗaya ya samu wannan profit ɗin ina ganin kun gani dai. Gashi nan dai kuna gani har yanzu ba mu wuce ba. Ai ina ji wannan sai dai $200 ma wataƙila. Sifa. Kun gani da December 2 ko? Wannan ma December 2. December 2 duk rana ɗaya yayi wannan trading ɗin. Kun gansu fa? Haba, in ina cewa $100 ma ai wallahi ina ganin wannan ya fi $100. To mutumin ni dai na ina ganin kamar ƙwaro ne shi ma. Duk da wani lokacin wata ranar baya yin trading ɗin. To amma dai is very important. Kuma in sha Allahu ni ma as I told you akwai possibility na in fara copy trading nan gaba in sha Allah to. Amma dai ba wai alƙawari ne muku ba, ina sa rai. To bugu da ƙari bayan ka duba profit ɗin shi, ka duba loss ɗin shi, ka duba commission ɗin shi, ka duba copiers ɗin shi, nan kuma shine nan approx percentage ɗin da yake iya samun profit da shi. Shine nan abin da ake nuna maka shi wannan. Ina fatan kowa yana gane wannan. Kuma shi gashi nan high achiever, ma'ana yana samun nasara sosai. Shine nan abin da yake abun nan. To your investments gashi nan zan nuna muku investment ɗina.
Kun ga gashi nan suna nuna muku trading biyu kaɗai ne. Trading biyu kaɗai ne da wannan mutumin. Gashi nan gurin profit 2 shine nan trading ɗin da muka yi. To ina so zan nuna muku yadda mutum in za ka yi copying ɗin wani, ya za ka yi. To idan za ka yi copying ɗin mutum, na farko za ka shigo, za ka duba wanda ka ga ya yi maka. Bari in duba mu ga wanda ya ce, mu je wannan Wazir FX ɗin mu ga. Ok, shine nan muka ce ba trading sosai ko? Ka duba wanda yake trading kullum dai shine shawara. Wannan Marina ita tana da 90 nawa ne? Ina jin $92 shine na minimum investment ɗinta. To dai muna ƙara duba, kun ga $91 shine minimum investment. Ga wani Trustable Trader mu gani. Shi nawa ne minimum ɗinsa? Sai ka duba daidai kuɗin da kake da shi. Kan wannan $25 ne. To sai mu duba trades ɗinsa mu gani. January 6, a yau bai trading ba, amma ranar Juma'a yayi. Ga shi, ga trading ɗin shi nan. To misali muƙaddara wannan kake so ka yi copying, to sai ka danna kawai set up copying. Shi kake so ka kwafa. Gashi sun nuna maka kana buƙatar $25. To sai ka duba, za ka ga balance ɗinka. In dai ka copying ɗin wani, to sai dole sai ka zamo, in dai ka copying ɗin wani, to zai zamo cewa lissafin wancan dalolin ba su a cikin lissafi. Dole ba su a cikin lissafi. Kun ga suna nuna min balance ɗina 0.65 USD. Kun ga ba zai yiwu ba kenan. Kun ga gashi nan kuma $25 yake buƙata. Za ka iya shiga kuma hannu biyu, ma'ana kamar za ka shiga 2x, gashi nan sai ka sa $50, ko 3x ka sa $75. Duk za ka iya waɗannan abubuwan. Sai ka zaɓi wanda ka ga ya yi maka, sai ka danna kawai kana yi, sai ka danna start copying. Kana danna shi kenan fa an gama. To kun ga babu not enough funds in your wallet. Replenish its balance or adjust the above settings. To dole sai na ƙara balance ɗaya kai $25 shine zan iya copy ɗin wannan mutumin. Daga na yi wannan shi kenan na fara copy ɗin shi. In yayi trading zan riƙa ganin notification, sannan kuma zan riƙa samun profit ɗina. Bari in ƙara komawa. Kun ga gashi wannan, gashi nan trading ɗin da ya yi min na yau na samu $1.16, shine na abin da na yi. To kuma ta yaya za ka cire in ka gama? Misali ka gama bibiyar shi, kana so ka fita. To za ka shigo kamar haka ɗin nan, ka zo ka danna shi, sai ka zo options ɗin nan, sai ka danna stop copying. Kun ga shi nan ko? Are you sure? Ina danna stop ɗin nan shi kenan na daina copying ɗin shi. To amma ba yanzu nake so in stopping ɗin ba. Dan haka zan ci gaba. To haka ake. Idan yanzu misali ka samu masu 25 $25 ɗin can mutum biyu, ka sa $50 ka riƙa copying ɗinsu. Kai ka san cewa za ka samu kuɗaɗe sosai yadda ba a tsammani. Kuma ba tare da ka sha wata wahala ba. To za ka riƙa samun profit akai akai, lokaci zuwa lokaci, kuma ba tare da ka yi wani wahala ba. Kawai sai dai ka zo ka ga dalar, kuma ba za ka riƙa samun irin fargaba da ake samu ba. Irin fargaban nan ta trading. Ka san in mutum yana trading da kanshi ya fi samun fargaba. To in sha Allah in dai da kanka kake yi, ba wata fargaba da za ka riƙa samu. Za ka riƙa yin trading ɗinka lafiya lafiya kana fita. Shine nan kusan a taƙaice abubuwan da nake ganin za mu tattauna a kai. Duk tambayar da kake da akan copy trading, ka yi ƙoƙari ka yi min. Sannan da Allah a daure a share ɗin wannan video ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Sannan ban yi batun yadda ake depositing ba kuma, sorry. Idan za ka yi depositing, za ka shigo wannan gurin. Gashi nan an rubuta deposit. Idan ka zo sai ka zaɓi, gashi nan Nigeria Local Bank da waye da waye. To ka sani duk hanyar da ka ɗauka banda yauwa, duk hanyar da ka ɗauka ita da ita za ka iya yin withdrawing. Za ka iya ɗaukar Nigeria Local Bank wanda da shi ake depositing. Sai ka zo ka sa amount ɗin da kake so ka yi depositing, a naira za ka sa su. Misali ka sa 20,000. Kuma gashi sun nuna maka $26 ne za su shiga. To duk yadda kake so sai ka zo ka sa amount ɗin, sai ka zo choose bank, sai ka zaɓi bankin da kake da shi wanda da shi daga shi za ka turo kuɗin. Sai ka zaɓe shi, sai ka danna, in ka danna sai ka zo ka continue.
Sai ka wannan. So abin da suke so da kai, ga number, ga account number na sun baka na GT Bank da komai da komai. To abin da suke so, sai ka tura musu kuɗi. In ka tura, ga abin da za ka yi narration nan, deposit wallet, sai ka sa wallet ɗinka, sunan account number wallet ɗinka na cikin wannan. Gashi nan kamar wannan dai transaction da kuka gani ɗin nan. To haka za ka rubuta musu a matsayin description ɗin transfer, kuma da sunanka za ka sa. In ka yi, sai ka tafi next stage. To idan ka tafi next stage, za ka yi musu screenshot ɗin wannan receipt ɗin naka, sai ka ba su receipt ɗin. Shi ne za su yi bayan minti 5 ko 10 za ka ga sun ɗora maka kuɗinka. Idan ka yi kuskure ba ka yi haka ba, ba lallai su ɗora maka ba. Shikenan abin da za ka yi in za ka yi depositing. Yadda za ka yi withdrawing kuma, muƙaddara ka gama komai, kawai withdraw za ka yi. Bari mu gani. Gashi nan withdrawal ko kun gani? Za ka danna. Kun ga gashi nan bankin da na sa kuɗi da shi, sai nuna min shi, sai in danna shi, sai in cire kuɗina da shi kawai. Sai in sa amount ɗin da nake so in cire, sai in zo, bayan na sa amount ɗin da nake so. Shikenan kawai dai sai dai in zo in sa pin ɗina. In na sa pin ɗina, sai in tafi next. Shikenan kawai. Shine nan kawai. Daga kun gama wannan, in sha Allahu magana ta gama ƙarewa. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a.